Magana akan aikin haji. Aikin haji wato ibada ne wanda ake yin shi shekara-shekara, amma ana fara shi ne, wato aikin haji yana farawa ne daga Shawwal, masu tafiyan kafa, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Waɗannan tun daga lokacin ake fara shirye-shirye. Amma ga wanda zai tafi aikin haji, ana so ya tanadi guziri, guziri tsoron Allah, guziri na kuɗi, sannan kuma ya zama wato ainihin wato ɗa yake ba bawa ba, sannan kuma mai hankali yake ba mahukaci ba, sannan kuma balagagge yake ba wanda bai balaga ba. Sannan wato ya zama shi wanda zai yi aikin haji, ana so kuma ya zama wato ya yi tambaya, an gaya masa hukunce-hukunce, an koya masa, ko kuma ya zama akwai wanda yake koyar da su, domin kada a yi wato kuskure a aikin haji. Aikin haji yana da hukunce-hukunce, yana da dokoki, abin da ake yin shekara ne. Kuma idan mutum ya yi a shekara, ko Allah ya bashi rayuwa shekara 60, idan ya yi so ɗaya, duk wanda zai yi a baya, in na ɗayan nan ya yi kyau, sauran wato kamar nafila ne. Ana yin aikin haji ga mutumin da ya zama wato yana da cikakken hankali, shine zai yi wannan aikin haji. Ga maganganu da malamai suka zuba ko kuma suka tallata akan maganan aikin haji, ko suka karantar da bayi al'umma akan aikin haji. Aikin haji dai, idan mutum yanayin yadda miƙatin mu yake, in wanda akwai miƙati wanda yake wurin wato Jidda, wanda ana kiran shi wato Rabiqa. Rabiqa, shi Rabiƙan nan, miƙatin nan wuri yake asalin wanda manzon Allah ya nuna ruwa, wato ruwan teku ya rufe shi, ba a samu. Sai dai muna zaton nan gaba wani sarki ya ce ko zai kawo waɗansu kamfanoni su kori ruwan su mai da shi baya, kamar yadda mu da muke gani a Najeriya, kamar yadda waɗansu kamfanoni suna kama Eco Island a Lagos, na Victoria Island, na Eco Island na wanda ake jelan Atlantic Ocean, ana komar da ruwan, sai kaga an zama da wajen fili. To muna zaton ko nan gaba wani sarki, in Allah ya bashi iko, ya yi tunani ya kora ruwan Jufan ya fito, ko kuma Allah ya yi abin da zai yi dai, wato Jufan ya fito. Amma yanzu Rabika daga wurin ne, daga Rabika kuma zuwa Jidda kilomita 30 ne, daga Jidda kuma zuwa Makka kilomita wato 200 ne, in ka hada 230. To ga wanda suka sauka, mutanen Afirka ko mutanen Egypt ko mutanen Tunis ko mutanen Algeria ko mutanen Maghrib, duka waɗannan dai suna tafiya ne, wato suna sauka ne. Kuma babu duk waɗannan inda ake zuwa sansani, babu inda ya kai airport ɗin Jidda.